Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da koyar da yanda mutum zai iya sarrafa maganin gargajiya cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a bayanin da nake ɗauke da shi, ina da muhimmin jawabi da zan gabatar akan mutane waɗanda suke fama da matsalar rashin haihuwa, tare da wasu ma daga cikin muhimman bayanai da suka shafi lafiya da izinin Allah. Da farko, kamar yadda aka sani, ita dai haihuwa wata aba ce daga Allah wanda yake ba wa wanda ya so a sanda ya so. Wani Allah ya ƙaddara masa a rayuwarsa ma ba zai taɓa haihuwa ba, sabida haka dole a haka zai rayu kuma a haka zai bar duniya. Wani kuma Allah ya ƙaddara masa zai haifi ‘ya'ya da yawa ko da ba shi da abin da zai ba su. Wannan daga Allah ne, haka Allah ya so kuma haka yake hukuntawa. To a taƙaice akwai mutane waɗanda suke fama da matsaloli ko kuma lalure-lalure na rashin lafiya waɗanda waɗannan rashin lafiyan su ne suke haddasa musu rashin haihuwa. In Allah ya so ya yarda, wannan magani da zan faɗa mai matuƙar sauƙi, sauƙin fa ba kaɗan ba fa, matuƙar sauƙi, wanda idan ba wai wasu abubuwa ne masu wahalar samu ba, in yau mutum yake son ya haɗa, insha Allahu in dai yana a ɓangaren da za a samu wannan ice, to zai samu cikin sauƙi kuma ya haɗa in Allah ya so ya yarda. Da farko akwai waɗanda matsalar haihuwar takan faru ne daga wajen namijin, wasu kuma matsalar daga macen ne, wasu kuma zai yiwu gabaki ɗayansu kowanne yana da matsala. Daga cikin irin abin da yake iya hana mace haihuwa akwai matsaloli waɗanda na sha yin bayanin su a cikin wannan channel namu. Daga cikinsu akwai sanyin mahaifa ko zafin mahaifa, ko kuma wato irin infection idan yai ƙarfi da yawa, ko kuma abin da ya shafi wato matsala irin ta shaiɗanu waɗanda suke auren mace su hana ta haihuwa, da dai sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Akwai wacce kuma ita dama mahaifarta a juye take. Sannan daga cikin abin da yakan iya hana namiji shi ma akwai matsalar jinnu ɗin, shi ma yana iya hana shi haihuwa. Haka kuma akwai wanda matsalarsa shi ma infection ɗin ne ya lalata masa ruwan wato maniyyinsa ta yanda ba zai iya samar da ɗa ba. To a taƙaice idan ka yi treatment ɗin abubuwan da ya kamata ka yi na cuce-cuce waɗanda suka dame ka, idan matsalar tana da alaƙa da jinni ko kuma matsalar ba a ma san mene ne abin da ya haddasa ta ba, ko kuma infection ne ya haddasa wannan matsalar, zan kawo magunguna kamar kala biyu waɗanda ya kamata mutum ya yi amfani da su, ko da mace ce ko da namiji ne, wannan maganin dai shi ne wanda za a yi amfani da shi. Na farko shi ne za a samo kaucin kuka, kuka dai irin tamu ta gargajiya wacce ake miyar kuka da ita, tana yin kauci, kaucin nan nata shi za a samu, sai a daka shi yai gari, sannan sai a samu ruwa mai kyau sai a zuba kaucin nan a cikin ruwa. Idan ya jiƙa sai a zo a zauna sai a karanta wato surar Alƙur'ani mai girma.
wato Suratul Balad, wato la uqsimu bihazal balad zuwa ƙarshenta. Wannan sura idan aka karanta ta a cikin ruwan, sai a bawa wanda yake da wannan buƙata, ko mace ko namiji. In matsalar ta namijin ce, shi ne zai sha, idan matsalar ta macen ce, ita ce za ta sha. In Allah ya so ya yarda, wannan magani yakan yi maganin infection, amma infection ɗin wanda yake hana haihuwa, ba wanda yake sa ciwon mara ko wani abu, fitar da farin ruwa da shauransu. Wannan za a iya neman maganinsa daban. Amma in har infection ɗin ya kai munzalin da ya hana haihuwa, to wannan maganin shi ne wanda za a yi amfani da shi. In Allah ya yarda, za a samu abin da ake so cikin yardar Allah. Sannan abu na biyu wanda za a iya amfani da shi, shi ma dai duk akan irin wannan matsalar, za a nemi wato ainihin karan rama. Duk wanda yake Bahaushe ne, mafi yawa an san menene rama da Hausa, irin wacce ake yin kwaɗo ana ci. To akwai iccen da take fitowa a jikinsa wanda wasu da Hausa suna kiransa siyaye, wasu kuma su ce karan rama. Shi wannan siyayen shi ne abin da ake so a samu, ba tare da an ɓare ɓawonsa ba, sai a daddatsa shi. In aka daddatsa shi ƙanana-ƙanana, sai a shanya shi ya bushe. Amma a kula, sai an daddatsa sannan ake shanyawa, domin in ya bushe ba zai daddatsu ba, sai dai ya kakkarye. Sabida haka sai a shanya shi ya bushe. Bayan ya bushe, sai a ɗauka a daka shi ya zama gari. Daga nan sai a nemi sassaƙen wata itaciya wacce ake kira da suna ɓeru. Wasu suna kiranta tataraɗa. Tataraɗa, zan rubuta in Allah ya yarda a kan sikirin. Ana ce mata tataraɗa, amma an fi kiranta da suna ɓeru. Itaciya ce wacce gabaki ɗaya jikinta ‘'ya'ya ne a jiki, tun daga kan jikin reshenta zuwa jikin reshen ganyenta zuwa jikin itacenta, gabaki ɗaya ‘'ya'ya ne suke fitowa ƙanana-ƙanana a jiki. Sai a samu sassaƙenta, shi ma sai a daka shi sai ya gari. Daga nan sai a ba wa mara lafiya ya riƙa sha, mace ko namiji. Za a haɗa da wancan karan rama da sassaƙen ɓeru a jiƙa, jiƙawa ake ba dafawa ba, a kula sosai, jiƙawa. Sannan sai an daka sun yi gari sannan ake jiƙawa. Ana sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. In Allah ya so ya yarda, za a samu biyan buƙata da yardar Allah. Sannan akwai waɗanda matsalar su tana da alaƙa da sanyin mahaifa. Wacce ta kasance sanyin mahaifa ne ya kama ta, yanda ake yi a magance wannan matsala a cikin sauƙi shi ne, da farko za a nemi saiwar bindazugu, sannan sai a nemi wato saiwar wani icce da ake kira da suna malmo. Sai kuma abu na uku shi ne saiwar bado. Bado dai wanda yake fitowa a cikin ruwa, a cikin kududdufi, to yana yin wasu saiwoyi da suke yin cikin ruwa, sai a samo wannan saiwar ta bado, sai a haɗa su waje ɗaya, sai a kirɓa tun suna ɗanyu. Idan aka kirɓa, sai a baza su su bushe, sannan sai a riƙa ɗiba ana tafasawa da jar kanwa. Ana sa jar kanwa kaɗan a ciki, sai a riƙa sha safe da rana da dare. Duk wacce take fama da irin wannan matsala, in Allah ya yarda za a samu sauƙi, a rabu da matsalar in Allah ya so ya amince. Sannan sai na uku, wanda take da zafin mahaifa. Zafin mahaifa shi ne yake sa idan mace ta samu ciki, Bai fiye ɓarewa da wuri ba, sai ya ɗan kwan biyu sannan yake ɓarewa. Wata ma sai cikin ya fara motsi, sai kuma jaririn ya zama ya mutu, ko kuma dai abubuwa makamantan haka. To abunda ake yi domin magance wannan matsala, za a nemi wato albabunaj. Albabunaj wani tsiro ne daga cikin tsirrai masu albarka da Allah ya azurta mu da shi, amma furensa ake amfani da shi. Idan aka samu furen albabunaj, sai kuma a samu wato abunda ake kira kurkum. Kurkum ɗin nan wani abu ne mai kama da citta, amma in an yanka shi cikinsa yellow ne. Ana yin kori na girki da shi, sannan tsakinsa ana yin kurkum da shi wanda mata suke yin kwalliya, ana kiransa da suna turmeric. In aka samu turmeric, ko busasshe ne ko ɗanye ne zai yi. Sannan sai a samo girfa. Girfa ma wani icce ne daga cikin itace masu albarka wanda yana da ƙamshi a hanci, sannan yana da zaƙi a baki. Sai kuma abu na huɗu shine tafarnuwa. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne waɗanda ake samu sai a haɗa. Misalin yanda ake haɗa su, shi dai albabunaj garinsa, albabunaj in aka daka shi yayi gari, sai a ɗebi misalin cokali 5, sai a ɗauko garin wato kurkum, turmeric, kamar cokali 2, sannan sai a ɗauko cinnamon, wato girfa, shi kuma cokali 3. Kun ga a nan an haɗa cokali 10 kenan. Sai a ɗebo garin tafarnuwa cokali 1, sai a haɗa, ya zama cokali 11. In aka cakuɗa ko kuma aka sake niƙa su ko aka yi blending ɗinsu, shikenan sun zama magani. Daga sannan za a riƙa ɗiban rabin cokali ana zubawa a cikin tafasasshen ruwan zafi. Inda buƙatar zuma za a iya sawa, in babu buƙata za a iya sha haka. Maganin dai ba wani ɗaci ne da shi ba. Za a yi amfani da shi safe da yamma, rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare. Kun ga kenan kamar wannan haɗin da na lissafa zai yi kwana 10 ko kwana 11. In ya ƙare za a iya sake maimaitawa. Dama a ƙa'ida akan sha maganin na tsawon sati 3 ne. In Allah ya so za a samu sauƙi a rabu da wannan matsala cikin sauƙi insha Allah. Amma akwai sanarwa. Sanarwar shine macen da ta kasance budurwa wacce bata da aure, kar tayi amfani da wannan magani, domin idan tayi amfani da shi zai zamanto ya kawar mata da yanayin budurcinta. Sabida haka sai a kula a kiyaye in Allah ya so ya yarda. Waɗannan su ne taƙaitattun bayanai da nake da su game da wannan matsala ta rashin haihuwa. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.